Akwai ɗan jan hankali da nake so in yi wa al'umma gabaki ɗaya. Malamai suna ciki, Kiristoci suna ciki, mutanen da ba malamai ba masu sauraron karatu su ma suna ciki. Amma ina son jan hankalin ya karkata ne zuwa ga malamai, su ne jagororin al'umma. Abubuwan da muke faɗi na karatun nan, su mabiya idan ba su sani ba, su fa malamai sun san ayoyin da muke ja ɗin nan suna nan kwance cikin Alƙur'ani. Hadisan da muke kawowa mu buga misali da su, mu ce waɗannan hadisan sun ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. In kun rufe ma ɗalibai ba su san da ayoyin nan ba, ba su san da hadisan nan ba, ku fa malamai kun sani. Kuma wannan zama na duniya ba shi kaɗai ne za a yi ba, za a tsaya gaban Allah a yi maku hisabi tsakaninku da al'ummar da kuke jagoranta. To idan abin da ake faɗa ka fahimta, ka gane ana faɗin gaskiya, wallahi ka sani akwai abubuwa guda uku a kanka.
Gaskiya ne.
Allah ce duk mutumin da yake ɓoye gaskiya bayan ya san gaskiya ce, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Duk wanda suke ɓoye gaskiya, su ɓoye abin da muka saukar na hujjoji da shiriya bayan mun bayyana abin a cikin littafi, sun gani sun sani, suka ƙi aiki. Allah ce ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan fa Allah yana la'antar su. Ka tuna duk abun da ka samu na duniya ya hana ka ka faɗi gaskiya, to wannan abun ka zaɓe shi ne ka.